Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Na'am. Shafi na nawa za mu tashi? 24. 24, namba ta nawa?
Namba ta 10.
To, na ma yi sallama kuwa?
Ai sosai.
To, kuma an ansa. Masha Allah. Eh, masha Allah. To, bismillahir rahmanir rahim. In ba a manta ba, mun shigo min albi'ithati ila alhijra. Ko? Daga aiko manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga hijirar da ya yi daga Makka zuwa Madina. Muka ga namba ta farko da take magana akan a zuwan Jibrilu alaihi salam da ya yi masa da wahayi yana kogon Hira. Muka ga namba ta biyu, ya kira mutane zuwa ga addinin Musulunci shekara 3 a sirrance. Namba ta uku, muka ga waɗanda suka fara musulunta cikin shiga cikin Musulunci, daga mata, daga ƙananan yara, daga har zuwa manya, ko? Wannan muka ce kamar samfulin ya yi, ko ba haka ba? Amma ba su kenan ba. Sannan muka ga an umarce shi da ya bayyana ayoyin bayyana wannan duk kun san su: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin wa anzir ashirataka al-aqrabin, da sauransu da sauransu, ko? To, wannan shine umarnin da aka yi masa, ya bayyana kira zuwa ga Musulunci. Sannan muka ga yadda Ƙuraishawa suka, kafiran Ƙuraishawa suka dinga azabtar da duk wanda suka san cewa ya musulunta, an gane ko? Wai don su mai da shi addininsu. Amma hakan bata samu ba ga waɗanda suka musulunta, sun yi haƙuri, sun tabbata. Muka ce kai ma duk lokacin da ka samu kanka akan gaskiya, dage ka haƙura, za a samu mafita da izinin Allah, an gane ko? Sannan muka ga yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake taririk asirrance da musulmi fi Daril Arqam don ya sanar da ainihin wato mutanen da suka musulunta nan, ya sanar da su shari'a. Ashe kenan mutum ya musulunta, so ake kuma ya san musuluncin domin aiki, ko ba haka ba? Abu na bakwai, muka ga waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. Daga cikinsu mun ga ainihin wato waɗannan sunaye: Usman bin Affan wa Zubair wa Abdurrahman wa Ja'far bin Abi Talib, an gane ko? Muka ga kuma zangon da suka yi a can, shekarun da suka yi a can. Sannan muka ga musuluntar Hamza ibn Abdulmuttalib da Umar bin Khattab da abin da ya jawo musulunci na ɗaukaka. Sannan muka ga irin a Ƙuraishawa yadda suka yi yanke, suka sawa musulmi takunkumin tattalin arziki. An dai san yadda takunkumin yake ko a yanzu haka abin yake tun da can.
Abin da suka yi din shine babu maganar auratayya, ba maganar saye da sayarwa, ba maganar kaza ba, an dai yanke kawai. Duk abin da ake shigo musu da shi ba za a ba su ba, abin da za su je su nema a gurinsu ba za su samu ba. An gane ko? Wato abin tsanani fa ya yi tsanani har ta kai cewa fa yara suna kukan yunwa saboda ba abinci. An gane ai? Na'am. To sai na 10, wa fi hadhihi sana i'tazala Banu Hashim ibn Abd Manaf wa tabi'ahum ikwanuhum Banu al-Muttalib ibn Abd Manaf ma Abi Talibin ila shi'ibi Abi Talibin. An gane ku? Fa aqamu bihi salasa sinin ila an sa'al Mut'im bin Adi bin Nawfal bin Abd Manaf wa Zam'atu ibn al-Aswad ibn Abd al-Muttalib bin Asadin fi naqd as-sahifa. Waccan dai sahifar da muka faɗa, an rubuta maganganu na banza da wofi na maganar yarjejeniyar ko kuma yankewa Banu Hashim. An gane ko? Saboda su ba da ainihin wato ɗansu a kashe shi, ko kuma su hana shi yaɗa musulunci, su hana shi faɗin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne, shi kaɗai shi ne abin bauta. An gane ko? To sai ya zamanto cewa su ma sun wannan ɗinsu, sun tattara su ya su. An gane ko? Wasu daga cikin Banul Muttalib bin Abdumanaf suka tafi tare da shi ila shi'ibi Abi Talibin, suka haɗu su ma suka ce to mu ma mun dawo nan. Duk lokacin da aka yi wani, na gaya muku cewa in aka samu matsala tsakanin garuruwa guda biyu ko ƙungiyoyi guda biyu ko ɓangarori guda biyu, to za a samu wasu za su goya waɗannan baya, wasu za su goya waɗannan baya. Duk mun gani lokacin Saddam Hussein da ina na da Amerika. An gane ko? Mun ga duk abubuwan da ya faru. Sannan kuma yanzu a halin yanzu Ukraine da ina Rasha. An gane ko? To ire-iren waɗannan abubuwan, to kowa ya ja daga har sai da lokacin da abin ya zo ya zama ya ƙare. Wannan sahifa ɗin, an gane ko? Aka je aka cire ta, aka mutsitsike ta. Fakaraja Banu Hashim wa Banu Muttalib min ash-shi'bi fi akhir sanati at-tasi'a. Waɗannan duk sai suka fito kuma aka haɗu da jama'a. An gane ko? Wannan ɗin bai sa fa ainihin wato mutane sun musulunta ba, tunda duk abin da aka rubuta ɗin nan gara ce ma ta je ta cinye shi, aka cire aka mutsitsike. Za mu gani a nan ba ta gaba. Wa fi sanatil ashirati min al bi'tha ma a'a ba a nan ba ne. Fi eh
في هذه السنة.
Wa fi hadhihi sana, ai mun karanta wannan.
Na 11 da yake.
Na 11 da ya ko?
في سنة العاشرة من البعث.
Ai akwai, ok, to ba a nan na karanta ba, a ce a sharhin na karanta. Akwai wani abin da ya faɗa cewa bayan hakan ta faru sai kuma suka ƙara kafirci akan kafirci. Wannan abin an yi shi bai yiwu ba, bai ci nasara ba, don abin da suka yi tsammani waɗanda suka musulunta duk za su bar musulunci. An gane ko? Su ware manzo sallallahu alaihi wasallam shi kadai, har da Banu Hashim ɗin. An gane ko? Waye mai littafin ya ɗan karanto mana kuji wannan Al'anharun Naqiya? Akwai?
Habasa Rasulullahi wa ma'ahu fi shibi Abi Talib.
Akwai inda ya ce qala Ibn al-Qayyim.
Qala Ibn Qayyim.
وكانت قريش في ذلك بين راض وكاره، فسعى في نقل صحيفة من كان كارها لها، وكان القائم بذلك شهم بن عمرو بن حارث بن هديم بن نصر بن مالك. مشى في ذلك إلى مطعم بن عدي وجماعة من قريش، فجاء أبوه إلى ذلك. ثم أطلع الله رسوله على أمر صحيفتهم وأنه صحيفتهم، وأنه أرسل عليها أردة.
Na'am. Sahifatihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da gara ta cinye ta. Muje.
فأكلت جميع ما فيها.
Jami'a ma fiya illa zikirillah, sai ambaton Allah kadai. An gane ko?
Ya rage.
Yawwa, duk maganganunsu na banza da wofi ta cinye. Muje.
فأخرج بذلك عمه، فخرج إلى قريش فأخبرهم أن ابن أخيه قد قال كذا وكذا.
Ibn Akihi, dan dan uwansa, ya faɗi kaza da kaza akan sahifarku.
وإن كان كاذبا خلينا بينكم وبينه، وإن كان صادقا.
Yawwa, idan ya kasance abin da ya faɗa ƙarya ne, to ku ƙyale, kallai na bainakum wa bainahu, ko ku bar mu mu da shi. Yawwa.
وإن كان صادقا رجعتم عن قطيعتنا وظلمنا.
Ya karatun yake maka wahala ne ko ba wasali? Da wasali fa karatun ko?
وظلمنا.
Ah?
قالوا قد.
Tsaya ka ji, bari in faɗi abin da Hausa don a gane mu wuce. Idan kuma ya kasance ainihin wato da gaske ne, to wannan yankewar da aka yi, to a daina ta, a bar abin kawai, shikenan. An gane ko? To sai kuma ya kasance gaskiya ne, shine nake so in kai gare shi. Aka je aka samu sahifan nan duk ta dagargaje, aka cire ta, aka mutsitsike ragowar. An gane ko? To wannan ɗin bai ƙara musu wani abu ba sai kafirci kan kafirci. Ɗan karanta ƙarshen su ji gurin.
قالوا قد أنصفت.
Kayi daidai, suka ce kayi daidai, haka ne.
فأنزلوا الصحيفة، فلما رأوا الأمر كما أخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da suka ga yadda abin kamar yadda manzan Allah ya ba da labarinsa.
أزدادوا كفرا إلى كفرهم.
Kun ji ko? Sai suka ƙara kafirci akan kafircinsu.
وخرج
Yahudu tuba babu kenan ko? To mu je.
وخرج رسول
Wa fi sanatil ashirati min al-bi'tha. Kowa ya je ya karanta sai ya ga yadda abin yake sosai. Kai karatun naka irin nawa ne, daddarawa kake dai, tatata kake. Mata Abu Talibin, to ai gaskiya ne ko ku ji karatun ba irin nawa ne dai. Wa fi sanatil ashirati min al-bi'tha mata Abu Talibin, thumma matat Khadijatu radiyallahu anha ba'dahu bi salasati ayyamin. A wannan Abu Talib ya rasu, kuma ainihin wato Khadija ita ma ta rasu da tsakani da kwana 3 tsakani. Fa hazina Rasul sallallahu alaihi wasallam limautihima huznan shadida. An gane ko? Dan buɗe wannan, ai kusa da gurin ne, dan buɗe wannan kaga can ƙasa. Ina so in faɗa muku wani abu a gurin. Kaga gurin? Kaga gurin? To ka kalli can ƙasa, can ya kawo maganar inda daga sama ya ce amul huzni, to can ƙasa kuma ɗan jan rubutu za ka gan shi can ƙasa.
سوء الجواب.
Da ya takarijin hadisin, gurin da aka yi takarijin hadisin. An gane ko? Kaga gurin?
إسناده ضعيف.
Yawwa, mu je. Kawai isnaduhu da'if ya ce?
أخرجه البيهقي في دلائل.
Fi dalailin nubuwa ko me?
لا، بس قال وانا من طريق ابن إسحاق.
عمن حدثه عن عمرة بن عبد الله بن جعفر وهو
Kun buɗe in taimaka masa ne.
جهالة شيخ بن إسحاق.
To shikenan ma dai. Wannan hadisi bai inganta ba. Abin da ya inganta shine wannan da za mu karanta, shine sun rasu a wannan shekara, sannan kuma tsakaninsu kwana 3 ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki da mutuwarsu, baƙin ciki mai tsanani. An gane ko? Ƙuraishu sun gana masa abin da ba su taɓa gana masa ba a lokacin rayuwar mahaifinsa. An gane ko? Ko sun samu abin da ba samu ba lokacin rayuwar amminsa, baffansa. An gane ko? To me yasa malamai suke cewa wannan shekara ita ake cewa amul huzni? Shine nake so muku bayani. Wannan maganar ta cewa amul huzni daga baya aka kirkire ta, ba ta da tushe balle makama. Ina fata an fahimta. Ba a ce mata amul huzni saboda shi musulunci dan ina aka samo ne, me yake da tushe na gaskiya. An gane ko? Ba zai yiwu ka ce ba bayan baka samu wanda ya rigaye ka ba a wannan cewar. Ba zai yiwu ka wani kuduri ba bayan baka da magabaci a cikin wannan kudirin. Ba zai yiwu ka wani aiki da gabarka ba bayan baka da wani magabaci cikin wannan aikin. An gane ko? Saboda haka faɗin amul huzni bayi da tushe daga gurin magabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira wannan shekara amul huzni ba. An gane ko? Balle sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, balle magabata. Wato maganar ba ta da dalili na kusa ko na nesa. An gane? Ma'ana ko ba'ifin hadisi ma babu a kai. Ina fata an fahimta. Yawwa, wannan da ya karanta wata magana ce a kai. Imam Al-Albani ya ce ba wata magana ma da ta zo a kai, a nemo ta ma a samo ta a ce ga wata magana ita ce madogara a kai, babu. Ina fata an fahimta. Daga baya aka kirkire ta. Wa fi Shawwal min hadhihi sana aqada Rasul sallallahu alaihi wasallam ala Aishata wa hiya binti 6 sinin wa lam yabin biha illa fi sanati al-ula min al-hijrati wa hiya binti 9 sinin radiyallahu anha. A wannan shekaran ne aka ɗaura aurensa da manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ya auri Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta. An gane ko? Tana ai shekara 6. Bai tare da ita ba sai a shekara ta farko bayan hijira, tana ai shekara 9. Akwai maganganu da yawa dangane da sha'anin aurenta, wataƙila sai ku je ku duba. Wa fi Shawwal min hadhihi sana tazawwaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam Saudata binti Zam'a radiyallahu anha, radiyallahu anha. An gane ko? Duk a shekara ɗaya ne kenan ko? Yawwa. Wa fi hadhihi sana kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila Ta'if yad'uhum ila al-islam. Ya fita zuwa Ta'if yana kiran mutane zuwa musulunci. Fa'abau, suka ƙi su shiga. Wa azauhu, suka ainihin wato cutar da shi. Faraja mahmuman, ya dawo yana mai baƙin ciki. Fa thabbatahu Allahu bi amraini. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi da abubuwa guda biyu. Arsala ilaihi malakal jibal, ya aiko masa mala'ikan dutse cewa wannan shine yake kula da duwatsun duniya duka. Yana cewa, me kake so a yi da su? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, a ƙyale su, da sannu za a samu wasu sun shigo da min aslabihim, daga tsatsonsu, Sun shigo cikin musulunci suna masu ba shi kariya da aikin alkhairi. Kuma haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake ɗabi'arsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. An gane ko? Bil mu'minina ra'ufur rahim. To, shi yasa ya zama nabiyur rahma, daga cikin sunayensa nabiyur rahma. An gane ko? Abu na farko kenan. Wa aslama ala yadayhi majmu'atun min aljinni wa in sarabna ilayka nafarun min aljinni. Yawwa, to sai aka samu cewa wannan ya haƙurƙurtar da shi, ya kwantar masa da hankali. Thumma dakala makkata, ya shiga Makka bi jiwari a jiwari fi jiwari al-Mut'im bin Adi. Wa fi sanati 11 min al-bi'tha عرض نفسه الكريمة على القبائل في موسم الحج كعادته. An gane ko? Kamar yadda al'adarsa take, idan kabilu sun zo mausimil hajj sai ya je musu, yana kiransu zuwa ga musulunci. Fa'amana bihi sittatun min ru'asa'il ansar, daga cikin manya-manyan shugabannin Ansarawa mutanen Madina. An gane ko? An samu mutum shida sun musulunta, sun yi imani. Wa raja'u ila Madinati fa fasha fihim islam, suka koma kuma suka yada musulunci a cikinsu. Wa fi sanati saniyata ashara min al-bi'tha usriya bi rasul sallallahu alaihi wasallam min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, thumma urija bihi ila sidratil muntaha, ففرض الله عليه وعلى أمته الصلوات الخمس. A wannan shekara kuma an yi Isra'i da shi min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa, tun daga masallaci ainihin wato Ka'aba zuwa ga ainihin wato Masjidil Aqsa, masallacin Kudus. An gane ko? Da abubuwan da suka faru a wannan lokaci. An gane ko? Thumma urija, sai ku karanta, thumma urija ila Sidratul Muntaha, sai aka hau da shi sama, shine urija, shine mi'raji. Kun san hadisin Isra'i da mi'raji hadisi ne mai tsawo da abubuwan da suka faru, sai ku karanta. An gane ko? Sidratul Muntaha magariyar tikewa ake cewa da Hausa ko? Magariyar ce ba magariyar ba ce, magariyar tikewa dai ake cewa da Hausa, ko ba haka ba ne? To, me yasa aka ce magariyar tikewa? Inda daga nan fa ni na zo iya nan, ji mala'ika Jibril. To ya rage kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta masa salloli guda biyar da kuma kan al'ummarsa gaba ɗaya, da yadda aka yi kai kawan ta koma biyar ɗin, da Isra'in da mi'irajin da abubuwan da suka faru tun daga tafiyar, da kuma ainihin wato abin da ya faru a Masjid al-Aqsa, da abin da ya faru tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai har zuwa Sidratul Muntaha ɗin, da kuma yadda aka samu farlancin sallah. To wannan maganganu ne masu faɗin gaske, su kaɗai ya isa a yi musu daura. An gane ko? Wa fi mausimil hajji min hadhihi sana wafahu 12 rajulan min al-ansar. Tawaga daga mutum 12 suka haɗu da shi. An gane ko? Ba'aduhum mimman laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi mawsim sabiq. Daga cikinsu akwai waɗanda daman bara sun haɗu da shi mausimin sabiq, wato aikin hajjin da ya gabata. An gane ko? Fa baya'uhu inda al-akbati fa summiyat Bai'atul Aqabatul Ula. Wannan ita ce Bai'atul Aqabatul Ula, bai'a da aka yi manzo sallallahu alaihi wasallam ta farko, al-Aqabatul Ula. Wa arsala ma'ahum Mus'ab bin Umair yuqri'uhumul Qur'an, sai ya aika musu ainihin wato tare da su, ya aika tare da su Mus'ab bin Umair don ya koya musu karatun Alƙur'ani. Fa aslama ala yadaihi kathirun min ahlil Madinati. A hannun Mus'ab bin Umair da yawa daga mutanen Madina sun musulunta. To kun ga kenan ashe yadda abin yake, da'awa ake yi kuma ana tura wanda zai koyar. Ba haka za a ƙyale mutane a ce sun musulunta kuma a taho a ba su ba. An gane ko? A samu wanda shi musuluncin nasa ya yi zurfi, yana da ilimi a cikin musuluncin, ya koyar da musulunci, ya koyar da Ƙur'ani, ya koyar da ibada, ya koyar da aƙida, ya koyar da hadisai, ya koyar, ya koyar, ya koyar, ya ɗora mutane akan saitin rayuwa ta musulunci daidai da yadda shari'ar musulunci ta zo da shi. An gane ko? To, mun zo mun makale abin ne, zaƙi da maiƙo ya makalar da mu ko? Ga aiki kuma can a waje. Eh mana, kake dariya, in kai ilimi ka fita. Yauwa. Eh, ƙwarai da gaske. Eh? A je a sha kuka, nan ma talaka shan kukar yake, in ya ma samu kuka. Eh, ga mu nan duk muna shanta. Eh mana. To, wa fi sanati 13 min al-bi'tha fi mawsim al-hajj wafahu 70 rajulan min al-ansar, fabaya'uhu inda al-aqabati aidan ala an yamna'uhu in hajara ilaihim mimma yamna'una minhu anfusahum wa nisa'ahum wa abna'ahum. Fa akhraju lahu 12 naqiban. Faqala sallallahu alaihi wa sallama linnuqaba: antum ala qaumikum kufala'u. Fasummiyat bai'atul Aqabati thaniya. A wannan shekara kuma ya zamanto cewa wasu mutum 70 sun haɗu da shi daga mutanen Madina, suka yi masa mubaya'a. Wannan ita ce ake cewa mubaya'a a al'aqabatu saniya. An gane ko? Bai'atul Aqabatu saniya ko? Aha. Ita ake kira wannan, ita ce ta biyu. Kuma ana share fagen tafiya hijira ne, tun daga sharaɗin nan, ala an yamna'uhu in hajara ilaihim. An gane ko? Su ba shi kariya in ya yi hijira zuwa gare su, mimma yamna'una minhu anfusahum wa nisa'ahum wa abna'ahum. An gane ko? Daga abin da suke ba da kariya ga kawukansu da matayensu da kuma ‘ya'yayensu. Fa akhraju lahu 12 naqiban, suka sama masa ainihin wato naqib mutum 12. An gane ko? Waɗanda za su tsare komai, su kula da komai, wanda za su sa ido, wanda za su zama ainihin wato suna monitoring yadda abubuwa suke. An gane ko? Faƙala sallallahu alaihi wasallama lil nuqaba, ga abin da ya ce da su: antum ala qaumikum kufala, ku ne kafilai akan ainihin wato mutanenku. An gane ko? Waɗanda za ku kula da su. Fasummiyat bai'atul Aqabati thaniya. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam hina idhin ashabahu bil hijrati ila al madinati. Sai ya umarci mutanensa su hijira zuwa ga Madina. Wa aqama sallallahu alaihi wasallam yantaziru al-izna bil hijrati. Shi kuma ya tsaya Yana jiran izini da yin hijira ɗin. Wa habasa ma'ahu, ya tsare tare da shi, Ababakarin wa Aliyan, da Abubakar da Aliyu, ya ce ku tsaya muna tare da ku, radiyallahu anhu. Wajtama'at Quraishun fi Darin Nadwati lil mushawarati, suka taru a Darin Nadwa don su yi shawara su Qurayshawa fi amrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sun ga dai abi ya ƙi ci ya ƙi cinya, kullum gaba ake yi. An gane ko? Fa ajma'u ala qatlihi, suka haɗa kan cewa to kai kisan kashe shi kawai zamu. An gane ko? Abinda suka haɗa kai kenan Qurayshawa. An fa yi gwagwarmaya a musuluncin nan fa, kafar mu miƙe, hankalin mu kwance yanzu, amma kuma aiki sai a hankali. Allah ya sa mu cika da imani. Fa nazala Jibrilu alaihi salam bil wahyi min indillahi. Jibril alaihi salam ya sauko da wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akbarahu bidhalika, ya kuma sanar da shi, wa adina Allahu lahu bil hijrati fa hajara. Ya sanar da shi to sun taru, sai duk abin da suka faɗa an gaya masa, za su kashe shi, ga irin shawarar da suke yi. Sun yi ta a ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta. To yanzu an maka izini ka hijira. An gane ko? As-sanatul ula min al-hijra wa fiha 19 hadasan, abubuwa 19 sun faru a sana ula min al-hijra. Fi Rabi'il awwal min hadhihi sana هاجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم من مكة إلى المدينة. Watan shekara shine Almuharram ko na hijira. To daga Rabi'ul Awwal abin ya fara, hijirar ta fara. An gane ko? Yauwa. Amma kidayar shekara tana fara daga Almuharram ne. Ina fata an fahimta. To kuma sai a ce hijiriya. An gane ko? Hajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min Makkata ila Madinati. Ku karanta yadda hijirar ta faru da abubuwan da suka faru tun kafin a fita da bayan an fita da abin da ya faru akan hanya har zuwa Madina. Gashi nan, wa fi hadhihi sana nazala sallallahu alaihi wa sallama bi Quba wa bana masjida Quba. Ya gina masallacin Quba, shine ake cewa masallacin Quba. Duk waɗanda suka je aikin haji sun gan shi ko? Shine masallacin da aka gina a wannan lokaci. Wa fiha sallal, muna da Zarbanul Gamidi, wanda shine a limamin masallacin Quba, ya rasu, Allah ya ji kansa. Manya-manyan malamanmu irin su Dr. Bashir Ali Umar, su ma, shi ma professor ne yanzu ko? Ko associate? Associate professor. Allah ya kara musu lafiya. Ya yi hidima shi ma a wannan masallaci. Duk ta hanyar wannan bawan Allah Zarban mun samu, ai suna faɗa irin abubuwan da muka samu na tagomashi na sunna daga bisa jagorancin wannan bawan Allah. Allah ya ji kansa da rahama. Wa fiha sallal juma'ata hina irtahala min Quba ila al-Madinati, sallaha fi tariqihi bi Bani Salim. A cikin wannan shekara ne dai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Juma'a ta farko a Banu Salim bayan ya bar Quba zuwa Madina.
Wa hiya awwal juma'atin sallaha, ita ce sallar juma'a ta farko da ya sallata. Wa awwalu khutbatin katabaha fil islami, ita ce kutuba ta farko a cikin musulunci da ya yi. Wa fiha nazala sallallahu alaihi wasallam fi dari Abi Ayyub al-Ansari. Wa fiha bana al-Masjid al-Haram wal Hujurat, aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina da kuma ɗakunan ko gidajen ainihin wato ummahatul mu'minina. Wa fiha aslama habrul Yahudi Abdussalam bin Abdullahi bin Salam al-Yahudi. Habrul Yahud, wato ƙwararren malami na Yahudawa, an gane ko? Abdussalam Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam. Na mu ci gaba, ai ba su zo ba ko? To waɗannan da akwai bayanai da ya kamata ku bibiya, babu lokacin da duk za a karanto su, amma mun samu ranar lokaci za mu ɗan zazzaɓa mu bibiyo waɗanda ake da buƙatar su sosai a san su, an gane ko?
Ai sauran mu wannan shafin ma mun cimma matsaya. Sauran mu wannan shafin kawai.
An karanta me?
Ma'ana karatun ya ƙare.
A wannan takardar da ko?
Takardar ba, eh.
Ni takarda ce a wajena. A to in haka ne.
Shafi biyu ne nan mu ba shafi biyu. Shafi na 40. Ko? Shi ne ƙarshen karatun.
A ga shafi na 31 shine na ƙarshen karatun. Ai wai abin da nake nufi, mu ba wa gobe ɗan karatu kuma sai mu ɗauko wancan ɗin ko?
To Allah ya sa.
Yawwa. Eh. Ko ba haka ba?
Haka yayi.
Yawwa. To Allah ya sa mu dace. Za mu ɗauko takardar nan a tsakankanin karatun gobe da na jibi. Yau ba rana ta huɗu bace ne?
Ta huɗu ce.
To ai akwai gobe Laraba, akwai Alhamis. Za mu ɗauko takardar nan mu bibiye ta. Sannan kuma za, tunda ni ma ina da ɓangare a takardar. Duk kuna da ita ko aka ce a ƙarshen abu?
Akwai a ƙarshen.
Yawwa. To, sannan kuma akwai abubuwan da za mu ɗan bibiya, mu ɗan faɗaɗa su. Za ku zaɓa ko kwani ne zan zaɓo, don suna da yawa. Suna da yawa. Na? Ko kuma ku yi, a to kuna da littattafan sharhin ne? Ku yi nazari to, na gane abin da kike nufi. Ku yi nazari to, ai kai abin da za ka so a ƙara ma bayani, ba shi wannan malamin zai so ba.
Gaskiya ne, malam.
Yauwa.
Abin da muka samu yake.
Yauwa, abin da
A zaɓa mana.
Ka zama mai gaskiya. Ta wata yarinya a Islamiyya na ce, ke ce mai gaskiya, gaya mini yadda aka yi. Sai ta ce, malam, gaskiya mun yi surutu kuma mun yi karatu. Wato muna da wata matsala fa, ba mu san tana nan tana bin mu ba. Maza ba ma tsayawa yaranmu maza su yi karatu. Saboda haka a Islamiyya duk mata ne suke koyarwa. Mata ne suke karatun, mata ne suke koyarwa. Illa 'yan kalilan. Injiniya ya zo gyara ne.
Eh, to wannan ne ai wanda yake magana. In shi yake nema.
Lalle ka kirawo shi, akwai na ciki fa.
To ai shi dama ana kai mana takarda ce za a bani.
Ka ce, ok, zai zo? To shi ke. To gaskiya ya kamata, kuma abu biyu ne yake jawowa. Abu biyu ne yake jawowa. Na ɗaya, mazan ba sa tsaya su yi karatun, wannan shine ma ƙashin baya.
Irin su sauka ɗin nan tana nuna haka. An gane ko? Kuma fusakun da aka yi daura yau, wasu da yawa ba su zo ba a waccan daurar, wasu da yawa kuma sun zo waccan daurar ba su zo nan ba. Kaga wannan yana nuna cewa ba a maimaita karatun har a zama ana iya karatun da yadda za a koyar. Tarurruka irin na sauka da sauransu duk suna nuna haka. A yi sauka tilin mata, maza 'yan kaɗan. Na taɓa ganin saukar da namiji ma ɗaya ne jallin jal, mata wajen 15. 15 ne su duka, mata 14, shi ɗaya. Har nake tsokanan sa nake ca kai ɗaya matanka 14. Na biyu, bayan matsalolin rashin karatun, na biyu, ƙin aikin koyarwar, ba a san shi wajen maza. Matan duk suna so, suna da sha'awa, to kuma su suna da rauni da yawa. Na uku, rashin haƙuri da ɗan abin da za ka samu Allah ya sa masa albarka. Wata yana ƙarewa, kaga ɗan abin da aka baka, ka je ka cinye shi a data, sai ka ce ba za ka dawo ba, gwara ka tafi kaza, ka tafi kaza, ka tafi kaza. To da wannan sai ka mai da shi kamar ribar kafa, kuma kana wata sana'a, kuma kana daurewa kana zuwa kana yin wannan, ba ƙaramin alkhairi ba ne. To wannan matsala tana nan tana bin mu. In ka tara makarantun islamiyya 10 kai 100 kusan, sai ka ga ba wadda ba sa kuka da rashin malami. Ba malami, ba malami, ba malami. Ko ba haka ba ne? Na'am.
Ai karatun ma malamai maza guda biyu daidai suke da malamai mata guda shida wajen koyarwa.
Aha, kaji ko? Malamai maza guda biyu suna daidai da shida. Ba ma za ka yi ɗan sassauci ba ka ce suna daidai da huɗu?
Wajen koyarwa sai a koya a jajirce ba.
A jajirce. To amma suna kuma da karanci su mazan. Ko ba haka ba ne? Saboda waɗannan dalilan da na lissafo da waɗanda ban sani ba. Na? Me ka ce?
Abin da yake faruwa, ina ga mazan ba su son koyarwa. Akwai wanda yake cewa yanzu ko neman aure ka je aka ce ai malamin islamiyya ne.
To, ko neman aure ka je malamin islamiyya ne, sai a yi watsi da kai. To wannan kuma bai kamata ya zama dalili ba. Bai kamata ya zama dalili ba. Wataƙila shi ya mai fara mai da kansa lusari, shi ya sa ya zama an yi watsi da shi. An gane ai. Ko kuma ya cika wa kansa ruwa, ya nemi daman bakininsa ba ce. Ƙwarya tafi ƙwarya mana ka gani. Eh? Ka haddatar da yarinya ƙur'ani, ka tsallake ta kuma ka tafi neman ƙyalƙyalƙyalƙyal, ba dole a koro ka ba? Ka ba wa.